Da ɗumi sa kai tsaye daga can jihar ta Kebbi. Masu sauraro, za ku ji irin gagarumin nasarar da jami'an tsaro suka samu wurin tarwatsa wasu gungun 'yan mahara, wato 'yan bindiga da suka jima suna addabar yankin jihar Kebbi da zama lafiya. Haka zalika, jami'an tsaron sun samu nasarar ceto mutum akalla sama da mutane 30 waɗanda mahara suka yi garkuwa da su. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon bidiyon da kuma sauraron wannan gagarumin rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dakarun sojoji sun ceto akalla mutum 30 da 'yan ta'adda suka sace a ƙaramar hukumar Danko Wasagu da ke jihar Kebbi a ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Punch ta ce shugaban ƙaramar hukumar, wato Hussaini Bena, shi ne ya sanar da hakan ga manema labarai a ranar Lahadi. Ya yi bayani cewa yayin da mutum 24 daga cikinsu an sako su ne a ranar Juma'a, ragowar mutum shida sun samu 'yanci ne a ranar Asabar. Bena ya yi nuni da cewa biyan bashin kuɗaɗen alawar da jami'an tsaro suke bi wanda gwamna Nasir Idris ya yi ya ƙara wa dakarun zumma wajen ƙara musu ƙaimi da kuma ɗaukan makamai da shiga cikin dajika domin kakkaɓe duk wani 'yan tada ƙayan baya. Ce tabbas jami'an tsaro a wani ɓangaren suna fama da cikas, musamman ma dai idan ba sa samun albashinsu da kuma alawus a kan lokaci, saboda kowane ɗan adam a rayuwa yana da irin nashi matsalolin. Amma sakamakon irin yadda sabon gwamnan jihar ta Kebbi yake kula da jami'an tsaron, hakan ke ƙara wa jami'an tsaron ƙwarin gwiwa da shiga dajika domin tabbatar da zaman lafiya a yankin jihar ta Kebbi. Ya yaba wa gwamnatin jihar bisa abin da ya kira da gagarumin goyon bayan da take ba wa jami'an tsaro domin dawo da zaman lafiya a jihar, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust suka tabbatar. Ina ƙara yabawa da ƙoƙarin Birgediya Kwamanda mai kula da jihar Kebbi bisa jajircewa da ƙoƙarin dakarunsa, wanda hakan ya sanya aka ceto mutum 30 a cikin kwana 2 kacal, a cewarsa. Shugaban ƙaramar hukumar ya kuma bayyana cewa wasu daga cikin mutanen da aka sace sun fito ne daga Kwantagora a jihar ta Niger Delta, a jihar ta Niger, Ɗanmari, Kaba da Kajiji a jihohin Sokoto da kuma Zamfara, yayin da sauran suka fito daga Bena a jihar ta Kebbi. Tabbas dai gagarumin nasarar da ya faru ne dai a nan jihar ta Kebbi, irin gagarumin nasarar da jami'an tsaron suka ɗauki ɗamara kuma Allah ya taimake su suke samu wurin kakkaɓe 'yan tada ƙayan baya da kuma 'yan tada zaune tsaye da kuma duk waɗanda suka hana jihar Kebbi da kuma ƙasar ta Najeriya zama lafiya. Haka zalika, masu sauraro, za ku ƙara jin yadda hukumar kwastam reshen jihar Kebbi ta yi nasarar kama babban mota maƙare da fatu da kuma naman jaki a iyakar jihar ta Kebbi. Hukumar kwastam reshen jihar Kebbi ta kama wasu masu ƙoƙarin tsallaka Najeriya da buhunan fatu da kuma naman jakuna har 414. Hukumar kwastam ta kama buhunan fatu da kuma naman jakin ne a watan Mayu, inda ta damƙa su ga hukumar kula da albarkatun noma. Hukumar ta kama babbar mota ɗauke da buhunan ne a kan hanyar ta zuwa Kambara da ke jihar Kebbi, suna ƙoƙarin ficewa daga ƙasar, kamar yadda Daily Trust suka wallafa a shafinsu. Shugaban hukumar reshen jihar ta Kebbi, Dr. Ben Oramulogo, yayin miƙa kayan ga NAX a birnin Kebbi, ya ce an samu nasara ne saboda haɗin kan da suka samu daga sauran jami'an tsaro. Ya ƙara da cewa kayan ana dab da fita da su wajen Najeriya ne lokacin da hukumar ta yi nasarar kama wata babbar mota shaƙe da kayan a iyakar jihar Kebbi. Ben ya ce yayin wannan samame an kai wa jami'an su farmaki tare da fasa musu motarsu, amma hakan bai sa sun gajiya ba kuma hakan bai karya musu gwiwa ba domin ba wa maharan, domin ba wa 'yan tada ƙayan bayan damar ci musu. Gidan jaridar Vanguard ta tattaro cewa Ben ya gargaɗi masu aikata irin wannan mugayen laifuka haka da sauya jiha domin zai mayar da jihar Kebbi gidan zuma ga masu aikata laifuka. A ƙarshe ya gode wa jami'ansa da irin jajircewarsu da ƙoƙarinsu, inda ya roƙe su da su ci gaba da zaƙulo ɓata gari da ke son kawo cikas ga zama lafiya a jihar ta Kebbi.
Haka zalika kuma duk da cikin irin gagarumin ƙoƙarin da jami'an hukumar kwastam suke a ƙasar ta Najeriya, wata rundunar jami'an kwastam ta ƙasa na reshen Fu a jiya ta yi nasarar kama manyan bindigu biyu haɗin gida da ƙunshin alburusai guda 35 daga hannun masu fasa ƙaurinsu bayan wata ba ta kashi da suka yi a kusa da Idi Roƙo ta jihar Ogun. Rundunar wannan yankin ta kuma tabbatar da ta samu kuɗi har naira miliyan 107,800 na biyan kuɗin shigo da kaya. A yayin da yake bayyana hakan ga manema labarai a jihar Lagos, jagoran wannan runduna, Kwantarola Hussaini Ejibunu, ya tabbatar da an kama wasu kaya da aka riga aka biya wa kuɗin shigowa da ya kai naira miliyan 604, kamar yadda Vanguard suka rawaito. Ejibunu ya kuma yi ƙarin bayani da cewa kayayyakin sun haɗa da buhunan shinkafar waje guda 7,338 masu nauyin kilogiram 50 da lita 121,552 na man fetur da kuma kwalaye 63 na kangararrun naman kaji da kiret ɗin ƙwai da aka yi amfani da su wajen ɓoye shinkafar. Sauran kayayyakin kuwa sun haɗa da har da hodar Iblis masu nauyin kilogiram 150 da jakunkunan masu launin kayan soja guda 10 da kayan gwanjo da kuma motoci, duk a watan Satumbar da ta gabata. A yayin da yake bayyana nasarorin da rundunar ta samu, ya tabbatar da cewa kotu ta yanke hukunci kan wasu manyan laifuka na wasu mutane shida da aka kama da fasaƙaurin wasu kayayyaki da kuma wasu ƙararraki guda shida da aka shigar akan hukumar. Kwance kayayyakin gwanjon da aka yi nasarar yayi kuwa shine mafi girma da aka yi a wannan shekara. Don haka mun tsunduma bincike akan waɗannan suka yi wannan oda, a cewar shugaban rundunar. Yayin da yake yin ƙarin haske, shugaban rundunar ya ci gaba da cewa, ku sani fasaƙaurin kayan da aka riga aka yi amfani da su na iya kawo naƙasu ga tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya da kuma lafiyar al'ummarmu. A cikin hikima irin ta gwamnatinmu, ta yi hakan ne domin ƙarfafa wa kamfanonin samar da tufafi na gida gwiwa domin inganta harkar samar da tufafi a ƙasar ta Najeriya. Wannan na zuwa ne a lokacin da ƙasashen duniya ke yin takatsantsan game da ɓullar cutar nan ta monkeypox wacce ke iya yaɗuwa ta hanyar tufafi da aka riga aka sa, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Wanda ya ji irin gagarumin nasarar da jami'an tsaro suka samu a jihar ta Kebbi wurin ceto mutum 30 da 'yan bindiga suka yi kwamushe. Haka zalika wanda ya ji irin gagaruman nasarori da dama da hukumar kwastam suka samu akan ɓata gari wanda suke ganin sun hana ƙasar zama lafiya baki ɗaya.